أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma wato 16 ga watan 8, shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 16 ne? 26 ga watan Zulhajji, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Ayyuhal ikhwatu wal akhawatu almu'minuna, ya ku yan uwa maza da mata wanda suke muminai a cikin littafin Allah, wa nahnu fi fasli saumi min siyamil latifil qur'ani. Wato kar ku manta muna cikin fasalin azumi daga cikin azuma waɗanda suke cikin Alƙur'ani. Wato yau muna azumi na biyu, shine siyamu zihari, mun gama na Ramadana. To a cikin na Ramadana, kafin mu shiga wato azumin zihari, wato akwai abubuwan da masu littattafai suka kakkawo, kamar na buɗe baki a ce a gaggauta, kamar na suhur a ce a jinkirta. To wannan akan samu kuskure a ciki, kowanne a tabbata ya yi lokacinsa. Idan lokacinsa ya yi, baka da fargaba, baka da abin nan, kamar yadda bayani ya gabata. Kuma sannan kamar yadda mai Ashimawi yake faɗa, wai in mace tana azumi tana girki, babu laifi a kanta, wa zuƙul milhi, wata ɗauki miyantan nan ta sa hannu ta ɗanɗana, ta ji gishiri ya da Allah dan Annabi ka je karambani. Shi fa ya tashi an haife shi ya samu ana azumin nan fa, amma kaji ya ce wai mace ta ɗanɗana gishiri ta ji ya ji gishiri ya ji ko bai ji ba. Dan Allah ka ji malam. To kaga in ka biye wa'annan zaka yi kishirwan banza. A'a, a kame baki daga komi, yan uwa musulmi. Hatta ai da ya je kan maganan kurkura baki, sai ya ce wala yughalibu fil marmadati, mai azumi kar ya sake da yin kuskuren baki irin wanda suke kuskura bakin nan, wato kar ya sake ya sa ruwa da yawa, ya sa ruwa ɗan kaɗan waje kuskura, to ya bari mana ya huta kawai, kaga ya huta. Yawwa, saboda azumi shi baya son wasa, ƴan uwa musulmi. Don haka sai a san yadda za a ɗauki mataki, a ɗauke shi lafiya kuma a kai shi lafiya, da fatan Allah ya karɓa mana. To yau muna cikin siyamun wato zihari, siyamu na zihari. Ma'anar ziharu, wato menene ma'anar zihari? Ziharin nan shine mutum matarsa ta ɓata masa rai, ya ce in ya sadu da ita kamar ya sadu da matas da uwarsa. Wannan kalma tana da muni, ƴan uwa musulmi, wato ba a faɗanta don ɓace rai, sai a haƙuri a danne rai, domin in ka ce in ka taki matarka kamar ka taki mahaifiyarka, ma'ana in kai mutum ya jima'i da matarsa kamar ya jima'i da mamarsa. Wato wannan kalma tana nan bata kashe aure ba, amma ba zai iya saduwa da ita ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin suratul Mujadalati aya ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, ta 5, inda qaulihi ta'ala, lokacin da Allah yake ce mana wato a cikin suratul wato Mujadalati, wato suratul Mujadalati, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta mana, Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Ya ce mana
والله يسمع تحاوركما. إن الله سميع بصير.
Allah ya ce ya Rasulallahi, kadi haƙiƙa harfu haƙiƙin kenan. Ya ce sami Allahu, Allah ya ji, ƙaula zancen allati matan nan, tujadiluka wacce take jayayya da kai, ta buga nan, ta buga nan, ta buga nan, ka buga nan, Annabi Muhammad wajen jayayya, fi zaujiha, fi amri zaujiha, a game da al'amarin mijinta. Mijinta ya zo ransa ya ɓaci, ya ce mata idan ya sadu da ita kamar ya sadu da mahaifiyarsa. Malam kaji inda zancen ya faro. Watashtaki, wannan mata ta zo tana kai ƙaranta ilallahi. Malam ku ji hikiman Qur'ani. Ta zo wajen Annabi, ta zo Ta kawo ƙaran, amma sai Allah da ya saukar da ayan sai ta ce wa tashtaki ila Allah, ta zo tana jayayya da kai, tana kai ƙaranta, ba a ce ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, bal qala Allah ta'ala wa tashtaki ila Allah, tana kai ƙaran wannan hukunci ila Allah, zuwa ga Allah. Malam da Allah ku ji jayayya tai jayayya. Maluma ma suka yi ƙari suna cewa da ta zo ta samu annabi ta ce mijinta ya ce in ya sadu da ita kamar ya sadu da wato mahaifiyarsa. Ta ce ya Rasulallahi, menene hukuncin Allah a ciki? Kun ji tambayan da ta shine wace take ilallahi, menene hukuncin Allah a ciki? Ashe matan nan wajen Allah ta kai ƙara, in ji Allah. Ashe daga nan za ku gane annabi baya yanka hukunci, annabi baya kawo doka, ko da ka matsa masa kamar yadda matan nan ta matsa masa dai, annabi Muhammadu ba zai yanka maka hukunci a wajensa ba, sai dai in wato Allah ya sauko masa da aya. Da za su kwana har gari ya waye ayan ta nuna manzon Allah ba zai bata hukunci da bakinsa ba, in dai Allah ba aiko aya ba. Malam sai Allah ya karɓe ce wai tashtaki ila Allah. Ashe wannan hadisai da kuke cewa manzon Allah ya ce ƙarya aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi baya faɗan addini a wajen Qur'ani. Wa taitaki ila Allah, ka Allah sai da ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin duk muhawaranku. Abinda Bahaushe ya ce muhawara, ai abun yayi nisa, yayi yawa. Muhawara, Bahaushe ya san muhawara, ka faɗa in faɗa. Wato wannan maluma sun fassara suka ce da ta zo ta ce a kai ba manzon Allah ba ne, ya ce shi manzon Allah ne, to ka bani hukuncin Allah da ya aiko ka akan wannan matsala. Annabi Muhammad babu. In kai manzon Allah ne, don kai manzon Allah ne mun yi imani, amma menene hukuncin Allah akan wannan? Tai ta muhawara da shi, muhawara ka faɗa wannan ya zaga ta nan, amma annabi Muhammadu bai bata wannan doka ba. Ashe duk wanda ya ce annabi ya faɗi wani hukunci wajen Qur'ani, ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya. Inna Allah, lalle Allah, sami'un, mai ji ne, ya ji kaf abin da matan nan take tambaya, basirun, mai ganin halin da kuke ciki. Allah ya ga halin da zai da sauko aya ya karɓi wannan hukunci a hannun annabi, sannan matan nan ta samu natsuwa. Me ya ce gaban alladina?
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Ya ce mana Ya ce Malam ga hukunci ya sauko daga Allah, sannan manzon Allah ya samu kansa a hannun wannan mata. Allah ya ce wa ya Rasulallah, to allazina, daga yanzu duk waɗanda yuzahiruna, suke yin zihari, minkum, daga cikin ku ku musulmi, min nisa'ihim, daga matansu, suka kamanta matansu da uwayensu wajen haramci, to a gaya musu ma hunna ummahatihim, wa'annan matan nasu ba su ne uwayensu ba. Allah ya ce ko da sun faɗi ta da baki, in ummahatun, in bi ma'ana ma manfiya ce, ai ma ummahatuhum, ba wa'anda suke uwayensu, illa la'i, sai wa'annan matan da suka tsuguna, waladnahum, suka haife su, su ne uwayensu. Wa innahum, lalle su da suke kamanta matansu da uwayensu wajen haranti, wa innahum la yaquluna munkaran, suna faɗan zance wanda ba a son sa, mummunan zance, munkaran, abun ki. Kana da hankali dai ka ce mahaifiyarka, matarka kamar mahaifiyarta, idan kai jima'i da ita kamar kai jima'i da mahaifiyarka, wannan zance munkara yana daga cikin abun ki na zance, in ji Allah, min alƙauli na zance, wa zura, da kuma ƙiren ƙarya na zur. Duk wanda ya faɗi haka ma ya san matar tasa ba uwarsa bace. Shi yasa Allah ya ce in ummahatu illa la'i waladnahum. Wa inna Allah, amma lalle Allah, la afu, mai yafiya ne, mai kauda kai, mai rangwame ne, gafuwur ko mai gafara ne. Don haka zai kawo hukuncin da duk wanda ya yi wannan hukunci, ya yi wannan kafara, ya yanta wannan mummunan kalma da ya yi, Allah ya masa, ya yafe masa kuma ya gafarta masa. Ga hukuncin nan ya ce
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Ya ce mana gaban.
ذلكم توعظون به. والله بما تعملون خبير.
Allah ya sake cewa wallazina, waɗanda dai yuzahiruna, suke yin zihari, fito na fito, su faɗi irin wannan mummunan kalma ga matansu, ya Rasulullah, min nisa'ihim, daga matansu, summa, sannan bayan sun faɗi wannan kalma, ya uduna, kuma abun mamaki sai su riƙa komowa kuma za su sadu da matan. Domin dama ai ƙarya ce, ai wannan magana ƙarya ce su ce matansu kaman uwayensu, ba kaman uwayensu ba ne wajen haramci, ɗan uwa musulmi. Amma inda uwarsu ce, ai ba za su dawo wa matar ba kuma, domin mutum ba zai yadda dawo wajen uwa ba, zai yadda ya sadu da uwarsa ba. Wannan haramun ne. Ashe da ma a ce su uwayen nasu ne, da ba za su dawo musu ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe ɗan uwa musulmi, wannan kalma ba ta da kyau. Sun mai na sai gashi bayan sun faɗa kuma suna komowa lima ƙalu, ga abin da suka faɗa ɗin nan, cewa matansu kaman uwayensu. In to da kun faɗi matanku kaman uwayenku, to don me kuma za ku dawo ku ce za ku sadu da su? Allah ya ce dubi don Allah kuma yadda suke komowa suna so su hau abin da suka faɗan nan kuma. To in ji Allah subhanahu wa ta'ala, lima ƙalu, to duk wanda suke so su dawo, fatahariru raqabatin, akwai ‘yanta wuyayi, shine baiwa mumina, min qabli, tin gabanin an yata masa, da shi da matar su kwanta da juna, da shi da matar su yi jima'i da juna. Wannan ba kamar rantsuwa ba ne, idan mutum ya yi abu kuma sannan ya yi, sannan ya zo ya kafara. Idan zihari ne, sai ka fara wannan kafara ɗin sannan kafin ku sadu da wannan ba, kafin su sadu da wannan mata. Zalikum, wannan duk bayani da Allah ya muku, tu azuna bihi, ana muku wa'azi da shi ne. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, duk abin da kuke aikatawa irin wannan taɓargaza dai, khabirun, mai gani ne, masani ne, mai ba da labari da abin da kuke yi. Kun yi kafaran kuka dawo wa matan, ko kun ƙi yin kafaran kuka dawo da matan, ranar kiyama Allah ya baku labari, ku san yadda za ku shiga. Ya ce,
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Ya ce mana gaban.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Zalika.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله. وتلك حدود الله. وللكافرين عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, faman lam yajidi, ai faman lam yajidi raqabatan mu'minatan, wanda bai samu wato ita wannan baiwa mumina da zai ‘yanta ba, to ya tafi fasiyamu shaharaini, akwai azumin wata guda biyu mutatabi aini a jere, kai wannan mutum ya hau laifi. Akwai azumi guda biyu, zai yi ce ba bayi yanzu, ba yaƙin musulunci inda ake sayarwa kuma yanzu ba a sayarwa. To Allah ya ce ya tafi, akwai azumi na wata biyu mutatabi aini a jere, ya fara daga farkon wata. Idan watan ya ƙare yau, an ce watan ya ƙare ya yi 30, to shikenan gobe 1 ga wata ma ya tashi da azumi, kar ya yanke. Idan ya yanke a wannan aya, kafaran nasa ya rushe, sai dai in wata rashin lafiya Allah ya ɗora masa. Idan wata rashin lafiya Allah ya ɗora masa na ba zai iya azumi ba, to watan Ramadana ma Allah ya yarda a yanke, daga baya a ɗora. Wannan hukuncin su ɗaya da watan Ramadana. Idan rashin lafiya ko wannan dai sharaɗin da zai sha ruwa a azumi ya kama shi yana cikin kafara, to wannan halal ne, Allah ya karɓi wannan larura, yana iya ya yanke ya sha, sannan bayan ya gama kuma ya ƙare sa ya zo ya rama abin da ya yanke nan. Kuma zai yi wannan hukunci min qabli an yatamassa, kafin da shi da matar su jima'i da juna, su kwanta da juna su yi jima'i. Faman lam yastati, wanda ba shi da iko ba zai iya ba, shine yastati. Yana yiwa ya ce Allah ni ulcer nake da shi, ba zan iya azumin wata biyu a jere ba, ya Allah, mutatabi aini. Allah ya ce to ko da gatari ko da faskare ya tafi, fa iti amu 60 miskina, akwai ciyar da miskini 60 a madadin shaharaini mutatabi aini. Idan an yi minus 60 da biyu zai ba mu nawa nawa? Ku nake tambaya. Zai ba da 30 30. Idan an yi minus 60 divide by da biyu, kai minus by divide kenan ko? To bari in faɗa da Hausa tunda ban yi bokon ba. Idan an raba wa biyu 60 za a samu nawa nawa?
Za a samu 30 30, shine cikan wata kenan, kwana 30. To ya tafi nan kan ko da gatari ko da barema, ya tafi duk yadda zai yi. Fa it'amu 60 miskina, akwai ciyar da miskini guda 60, kowane miskini azumi ɗaya, kowane miskini azumi ɗaya, azumi 60 ya ƙare. To kafara ɗayan ukun nan, ko baiwa mumina, ko azumin wata 2 a jere, ko ciyar da miskini 60, kowanne yayi ya gama kafara. Yanzu matar ta halitta ya sadu da ita, dama aure bai mutu ba, babu bukatan cewa an mai da aure, dama can wannan kalma bata saki aure ba, amma Allah sai ya gita doka don rashin hankalin wannan kalma, ya faɗi kalmar munkaran minal qauli wa zura. Allah ya ce to ya bashi wannan horo. Duk wanda yayi wannan to shikenan ya koma yanzu bai da laifi. Wa inna Allah, a baya Allah ya ce la'afuwun, ya yafe masa, ya rangonta masa, gafurun kuma ya gafarta masa wannan laifi, kada kuskure kuma ya sake. Dalika, Allah ya ce ya ɗora muku wannan ne lituminu billahi wa rasulihi, don ku imani da hukuncin Allah da zuwan da manzon Allah ya zo muku da wannan hukunci, kamar yadda matan nan ta takura shi bai da ansa, sai da Allah ya kawo, da Allah ya kawo mata, ya kawo wannan hukunci, manzon Allah ya bata wannan hukunci, shikenan sai ta imani ta yadda da ita da mijin gaba ɗaya. Wa tilka, waɗancan abubuwa duk da suka auku a baya, hududullahi, dokokin Allah ne. Ku daina cewa matanku in kun sadu da su kaman kun sadu da uwayenku. Wannan magana munkaran minal qauli wa zura ne, a daina ya ku musulmi. A haɗe ɓacin rai kar ta ja ku ku riƙa faɗan irin wannan kalmomi. Walil kafirina, malam kun ji yanda dai aka ƙare. Da Allah kun ji yanda aka ƙare. Walil kafirina, duk kafirai waɗanda suka kamanta matansu da irin wannan, wato kuma suka ƙi yin kafara, suka koma wa matan da gangan, sun san ba su yi wannan kafaran ba, to azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. Don Allah ya kawo hukunci sun butulce masa, sun kafirce masa. Don haka sai Allah ya musu azaba mai raɗaɗi ranar kiyama. Yace a gaban:
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات.
Yace mana
وللكافرين عذاب مهين.
Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda yuhadduna Allah, suke sabawa Allah, wa rasulahu, suke sabawa manzon Allah. Ku ji dan Allah hukuncin matan nan. Allah ya aiko manzon Allah ya gaya mata, shine Allah da manzo. To wanda duk suka hau irin wannan laifi, Allah ya ce ga ɗayan kafaran ukun nan su yi ɗaya, suka ƙi kuma suka koma wa matan, Allah yake musu gargaɗi. Lalle waɗanda suke saba wa hukuncin Allah wa rasulahu da manzon Allah, to kubitu, an halakar da su, uhliku, an halakar da su, kama kubital ladina min qablihim, kamar yadda aka halakar da waɗanda suke ganin gabanin su. Allah ya ce wa qad anzalna ayatin bayyinatin. Lalle haƙiƙa mu Allah mun saukar da ayatin ahkamin bayyinatin, hukunce hukunce a fili. To Allah kafara uku nan waye bai fahimci yadda ake yi ba? To Allah ya ce walil kafirin, duk kafirin da suka ki wannan hukunci, azabun, suna da azaba muhinun, mai walakantarwa ranar kiyama. Yaushe za a musu wannan azaba a gaban?
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه.
Na'am.
والله على كل شيء شهيد.
Za a musu wannan azaba yawma, yinin da yab'athuhumullahu jami'an, ran da Allah zai tabbata da su gaba ɗaya kwata, wa yunabbi'uhum, kuma ya ba su labari, bima amilu, da abun da suka aikata. Don lokacin da za a kama su a musu wannan azaban, Allah ya ba su labarin nan, ahsahu Allah, shi Allah ya lissafe, ya san duk abun da suka yi, wa nasuhu, su kuma sun manta shi ma. Allah ya kama su kawai dama ya ba su labari. Wallahu Allah ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi da ake gudanarwa a nan duniya, ƴan uwa musulmi, shahidun ay hadirun, yana halarci a wurin ake yi, ya ƴan uwa musulmi. Wa hadha ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, wannan ya ƴan uwa musulmi maza da mata, huwa akhiru sawmi zihari, shine ƙarshen wato azumin zihari, liman shabbaha zawjatahu bi ummihi fil hurmati, ga duk wani mutumin da ya kamanta matarsa da uwarsa a wajen harantawa, wajen jima'i. Wa hadhihi kalima ash-shani'a, wannan kalma mummunar kalma, lam tufsid Walam tufsikhin nikaha, bata ɓata, bata rusa wannan auren ba. Wa inna ma harramathu, wannan kalma ta haranta masa ne an yamassaha bil jima'i, ya shafe ta da jima'i, illa ba'da hadal kafarati, sai dai bayan wannan kafara, illa ba'da hadhihi kafara, sai bayan wannan kafara. Wa amma saumu, amma azumi, alladhi yakhussu al-hajja, wanda ya shafi ake yin sa a cikin aikin haji, thalathatu siyamin, azumi ne guda uku, kama bayyana Allahu lana wa fassala lana fi suratil Baqara, kamar yadda Allah ya bayyana mana wa kuma ya bayyana mana shi dalla dalla a cikin suratul Baqara, wato aya ta 196, inda qaulihi ta'ala wa atimmul hajja, ya ce:
وأتموا الحج والعمرة لله.
Na'am.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي. ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Na'am.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Fa idza amintum.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Yace:
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم. تلك عشرة كاملة.
Yace gaban.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wannan muna maganan azumi ne ba aikin hajin ba. Aikin haji labarinsa yana nan tafi insha Allahu a cikin fasalin aikin haji. Wa atimmul hajja, ku cika aikin haji ya ku alhazai, kowa ya je ya tsaya yayi aikin hajin nan kamar yadda aka gwada masa a cikin Alqur'ani. Wal umrata, ku cika aikin umra in umra kuka je, lillahi, domin Allah, kuma kowa zai je domin Allah, yayi aikin domin Allah. Fa in usirtum, idan kuka yi niyan aikin haji ko umra sai aka kare ku, aka tsare ku, wato ba ku samu kun je kun yi aikin hajin nan ko umran nan ba, to fa mastaysara min alhadai, ku samu mafi sauƙi daga hadaya gwargwadon ikon ku, sai ku saya, sai ku yanka, ku yi sadaka. Amma a cikin aikin haji daga an yi hadaya sai aikin kai. To amma wannan ba ku je kun yi aikin ba, tsare ku aka yi, Allah ce to ku nemi dabba ku yanka ku yi sadaka. Allah shi zai ba ku wannan lada. Wala tahliqu, irin wannan aski na ba ku yi aikin hajin nan ba, amma ku yanka ku yi sadaka. Wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kawunan ku. Askin kai ba a yi hatta ya bulugal hadayu mahillahu, har sai hadaya ta je mahallinta inda ake yin ta. Ma'ananta sai an gama aikin haji, ka ba da kayi aski, sannan ka je ka sai hadaya ka yanka, shine mahallinta. Man kana minkum maridan, to gashi kun je kun yi abin nan din, wato kun gama aikin haji, za ku je ku yi aski. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lafiya daga cikin ku, ya kuma alkata aikin haji, ba zai iya zuwa aiki ba, ayi aski ba saboda rashin lafiya, au bihi azan, ko akwai ciwo wato a kan kansa, ko ciwon kai na zazzaɓi, ko na kuraje, ko na kora, wanda dai suka dame shi har ya kai ba zai iya aski ba, min ra'asihi, daga kansa. To fa fidiyatun, akwai fansa da za a yi, min siyamin, na wani azumi. Malam, kun ji azumi da muke ciki na aikin haji, wato cikin azuma da muke da su guda bakwai a cikin Alƙur'ani. Min siyamin, na wani azumi, nan ba a ce watan Ramadana ba, ko kwana 5 ko kwana 10, a'a, min siyamin, yayi gurgudun iyawansa, in ɗaya, in biyu, in uku. Duk wanda kai kace a madadin aski, Allah ya karɓa. Au sadaqatin, ko kuma kai wata sadaka ta kuɗi, ka ɗauka ka ba marashi, nan ma ba a ce ma kaza ba, gurgudun iyawanka za ka ɗauka ka yi, malam, Allah ya karɓi wannan sadaka a madadin wannan aski. Au nusukin, ko kuma ka je ka yi wani yanka ko wata ibada ta musamman, ko ka sayi ɗan wani dabba ka je ka yanka, idan ka yi haka Allah ya karɓa a madadin aski, daidai kake da wanda ka yi aski. Amma fa idza amintum, idan kuka aminta, wato a aikin haji ba yaƙi, ba a tsare ku ba, kun je kun aikin hajinku, to fa man tamatta'a bil umrati ila al hajji, wanda duk yayi tamattu'i Da aikin umra da aikin haji ai ma'an haɗe shekara ɗaya, lokaci ɗaya ka je kai umra kai aikin haji, malam ka yi aiki biyu, riba ta samu, lada da yawa ya samu. To duk wanda ya irin wannan aikin haji, fa mastaysara, ya je ya samu abin da yake mafi sauƙi min alhadayi, na hadaya, ya sai dabba waje ya je ya yanka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an ba a tsare ku ba, lafiya lau kun je kun yi aikin hajjin ku da umra tare a haɗe, to sai ku je ku nemi hadaya ku yanka in kun gama aikin haji. Faman lam yajidi, wanda bai samu ai alhadaya, hadayan da zai yanka ba, to don rashin kuɗi ko kuwa guzuri ya ƙare kamar yadda aka saba yi, to fa siyamu salasati ayyamin. Malam, kun ji ilmi a wajen Allah, ya san ilmin mutane. Mutane na tafiya, kaga wani na abinci ma sai an bashi, ya riga ya sai kaya, dama a jahilce je Makka, daga zuwa ya ga kaya kaman a banza ya ta ɗiba. Malam, ba a yi rabin aikin haji ba sai kuɗinsa ya ƙare, sai ya koma bara. An saba yin wannan a ƙasashenmu. Ashe ka tsaya ka gama aikin haji dugu, in ka rage kuɗin da zaka sai kaya ka sayo. Idan ba haka ba zaka tozarta, zaka yi bara lokacin da ba mai baka kuma sai abin da hali yayi. To don haka Allah dai ya san da irin wannan matsaloli, ya ce fa man lam yajidi, wanda bai samu abin da zai hadayan ba, fa siyamu salasati ayyami, to ya tsaya yayi azumin kwana 3. Malam, kun ji azuma bil hajji, a can wajen aikin haji, wa sab'atin, in ya da kuma yayi azumi guda 7, ku yi azumi guda 7 idza raja'atum, idan kun dawo gidajenku, kowa dawo ƙasarsa bayan yayi uku a Makka, sannan kuma ya dawo gida yayi 7. To da uku na Makka da 7 na garinku, tilka in ka hada shine asharatun kamilatun, 10 cikakkiya. Malam, kun ji, kai azumi 10 in baka samu hadaya ba. Ashe kenan ɗan uwa musulmi, mutumin da duk bai samu yayi hadaya ba, to ga abin da ya haushi, ya je yayi azumi 3 a Makka, sannan kuma in ya dawo garin su ya gama aikin haji, ya zo yayi azumi guda 7, malam, a madadin hadaya. To ashe kenan duk wani mahaluki da ya sa ka ba da kuɗinka daga nan Najeriya, mu yi misali da ƙasarmu, wai in an je za a yanka muku, to duk wanda ya ci wannan kuɗi ya ci wuta, malam, ya ɗauki bala'i a kansa, ya ɗauki zalunci a kansa, ya ɗauki bala'i a kansa. Don haka ‘yan uwa musulmi waɗanda suke jami'an aikin haji, ku daina tilasta mutane suna ba da kuɗin su tun daga nan Najeriya, kuma a je a cinye musu kuɗi. Wannan abun an sha yin sa, wanda in an je ba a yanka hadayan, sai masu abun sai su raba kuɗin kawai su dawo da shi garin su. Malam, ku ji neman bala'i, mutum da kansa ya je aikin haji ya yi wannan zalunci. Ashe bai kamata ba, bai cancanta ba. Ku bar alhazai in sun biya ku kuɗin aikin hajin ku, ku bar su da kuɗin hadayansu. Kowa ya je yayi, in yayi aski, daga nan sai hadaya, ya je ya sai hadaya da kansa. Da ka je ka saya, Larabawa za su baka wuka, ku ce gashi yanka. In ka ce su yanka maka, su yanka maka. Kaga dabban da ka yanka, ka tabbatar wannan azumi guda 3 a Makka, 10 a garin ku bai hauka ba. Amma summun bukumun, ka bayar daga Najeriya kawai, ana hira sai ka ce a ni na bayar na huta. Malam, baka huta ba. Idan kai garaje baka yi hadayan ba, ko baka yanka aiki, baka yi azumi guda 3 a Makka, 10 a garin ku ba. Wannan abun hadari ne, hadari ne akan masu karɓan kuɗin alhazai daga nan Najeriya za su musu hadaya, kuma hadari ne akan alhazin. Don haka a gyara wannan abun, duk wanda zai tafi yayi domin Allah, ku bar alhazai su yi aikin su da za su iya. Jirgi dai da masauki an san wannan hukuma tana ɗauka, to ta ɗauki iya wannan, ta bar musu. Jami'an aikin haji, ku kula, kar ku ɗauko wannan al'amari kuna karɓan kuɗin bayin Allah tun daga dana, ku bar su. Allah ya ce idan an aske kai ne sai a je a sayi hadaya a yanka, kowane alhaji a bar shi. Idan bai da kuɗi, in ya gama aikin haji, to ya azumi 3 a Makka, in ya dawo garinsu ya yi guda 7, 10 ta cika, shikenan ya yi aiki, ya yi hadaya kenan daidai wa daida. Amma ku daina zaluntar mutane, kuna karɓe musu kuɗaɗe, mutum ya je summun bukumun umyun fahum la yarji'una. Shin an yanka masa, ba a yanka masa, bai sani ba, malam, kun sa cikin shakka. Don haka kuma alhazai, ku daina wannan abun. In an ce ku ba da kuɗin hadaya, ku ce a'a, Allah ya ce mini sai na je na miƙa kaina na yi aski sannan in yanka hadaya. Ku bar ni, ni in na je na yi aski zan sai in hadaya. Ga kara nan gefen gefen Mina, ga kara nan, in raƙumi kake so, in saniya kake so, in tunkiya kake so, in rago kake so, in akuya kake so, in bunsuru kake so, malam, babu abin da babu a wannan kara. Gashi nan mu kullun shekara in mun je muna zuwa mu gansu, ga dabbobi bila haddin, sai inda kuɗinka ya ƙare. Don haka muna kiran ku wannan ɓangare biyu, ku masu karɓan kuɗaɗen alhazai a matsayin na hadaya bayan kuɗin jirgi da kuɗin masauki, Ku bar da Allah, ku bar wa alhazai kuɗin guzurinsu. Alhaji ya tabbata ya yi aski bayan ya gama aikin haji, ya yi aski da kansa, kuma ya je ya sayi hadayansa da kansa, ya yanka, aikin hajinsa ya cika, ‘yan uwa musulmi. Tunda wanda bai da shi, wato sai ya yi azumi uku a Makka, ya yi azumi bakwai a gida, shine a madadin hadayan. To ku daina, ku daina, ku daina, ku bar wannan haƙƙi na alhazai ne su je su yanka da kansu. Allah Ubangiji ya mana wafuka, Allah kuma ya karɓa mana ibadanmu. Don haka, zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Amma mutumin wannan hukunci inji Allah ga wanda iyalansa ba su kasance a ɗakin Allah mai alfarma ba, ba mazaunin Makka ba ne, baƙi ne. In kai baƙo ne, koda da matarka ka tafi, kai hukuncin ya hauka, matarka ma hukuncin ya hauta, don in kun gama aiki za ku dawo gida. Amma ƴan ƙasa wanda su dama suna gari, Allah ya ce duba da su ake ba. Masu biyan kuɗi daga wasu ƙasashe su tafi aikin haji, ko kuma a cikin birnin Makka ne ma, idan garinsu ba cikin Makka ba ne, wato sai wanda mutanensu suke cikin Makka, hadiril masjidil harami, sai wa'annan ne ba za su yi ba, su zo su yi aikin hajjin su tafi kawai dama. Amma duk wanda yake waje, to wannan hukunci ya haushi, ‘yan uwa musulmi. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ya ku masu karɓan kuɗin alhazai na kuɗin jirgi da kuɗin masauki, ku ji tsoron Allah, kar kuna karɓa musu kuɗin hadaya, ba wanda ya sa ku, Allah bai sa ku ba. Kuma ku ji tsoron Allah, ya ku alhazai, kada ku ba da kuɗinku, ku tafi can in kun yi aski, ku yanka hadaya da kanku, shikenan kun futa azumi. Wanda ko bai da shi, wato bai samu abin da zai hadaya, to ya ji tsoron Allah dai, Allah ya ɗora masa azumi uku a Makka, in ya dawo gida yayi 10, yayi bakwai, 10 ta cika, in ji Allah. Wa alamu, ku sani fa, annallaha, ku sani ya ku alhazai da ya ku waɗanda suke karɓan kuɗaɗen alhazai, ku sani annallaha, lalle Allah, shadidul iqabi, mai matsananciyar azaba ne da duk wanda ya saɓe shi, duk wanda ya saba fa. Idan ka san baka da kuɗin hadaya kuma ka ƙi yin azumi da gangan guda uku a Makka, ka dawo gida ka ƙi yin bakwai ɗin nan, ka sani fa, wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqabi. Ya ku ko masu karɓan kuɗaɗen alhazai, ku sani fa in kun karɓa musu kuɗin alhazai nan, kuka je kuka cinye fa, wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, shadidul iqabi, mai matsananciyar azaba ne. Wato sabo a ko ina haramun ne, Allah ya hana, amma Allah sai ya tsananta ya ce a cikin na Makka zalunci ya fi komai zurfi a Makka. Wa man yuridu fihi bi ilhadin, Allah ya ce nuziquhu min azabin alim. Duk wanda yayi nufin ya je yayi zalunci a Makka, to Allah ya ce mu ko mun ɗauki alƙawari, mun ɗauki alƙawari. Kaga jawabun man ɗin ma kenan, wa man yuridu fihi bi ilhadin yana ɗauke da fi'ili ne, ya ce nuziqihu shine jawabu man. Mu ko mun ɗauki alƙawari, mun niyya sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. To ashe ƴan uwa masu zuwa aikin haji a ji tsoron Allah, masu karɓa wa alhazai kuɗaɗen su a ji tsoron Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sawmu salisu ayyuhal hujjaju, wato azumi na uku, ya ku ma'aikata aikin haji, wato sawmun liman qatala saydan amdan, azumi ne ga wanda ya kashe kayan farauta da gangan, wa huwa muhrimun bil halil haji, amma yayi niyya ya daura harami ya fita zai tafi Makka, shine niyya ma'ana harami, kama qala ta'ala fi suratul ma'idati, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul ma'ida aya 94, 95, 96, inda qaulihi ta'ala, a lokacin da Allah yake ce mana, ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Ya ce mana Allah ka kula fa. Na'am.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-saidi. Ya ku mu'minai waɗanda suka fita aikin haji, to ku sani ana maganan tafiya a ƙasa, ko ana maganan tafiya a jirgin ƙasa, ko a jirgin ruwa, ko ana maganan tafiya a mota. Allah ya ce la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-saidi. Lalle Allah zai jarrabe ku. Shi mai jirgin sama kan duk wannan jarraban ya wuce ta, domin da ya tashi daga garin su bai sauka ko ina sai Makka, bai ratsa wani daji, bai ratsa wani ruwa. A'a, shi banda shi. Waɗanda suke tafiya a mota ko tafiya a jirgin ruwa, To la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-saidi, lalle Allah zai riƙa jarraban ku da wani abu min as-saidi na kayan farauta, barewa ko gada ko bauna, duk dai kayan farauta da aka san ana kama shi halal, to Allah zai jarrabe ku da shi. Wanda idan kun zo tafiyan aikin haji, inda kuna bin ƙasa za ku ga Allah ya jarrabe ku da irin wannan. Wanda wannan tanaluhu aydikum, wato ko ba ku da mashi, ba ku da kibiya, ba ku da bindiga, hannunku ma zai iya kama kayan farauta, hannu. Malam ka ji jarabta. Wa rimahukum, yo balle mashin ku kan ku harba. Allah ya ce ya muku wannan ne, ga sunan kaman za su taɓa ku, kaman za ku taɓa su, li ya'lama man yakhafuhu bil ghaibi, eh? Li ya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, domin Allah ya bayyana da waɗanda suke tsoron sa a ɓoye. Allah ya ce in dai kun yi imani kar ku kashe kayan farauta, sai ya gan shi gashi ga kayan farauta sai ya kashe ya gasa ya ci, yana tafiya aikin haji. Wannan bai tsoron Allah a ɓoye, amma ga su kaman za su taɓa ku, ba ku kula su, su kula ku ba, waɗannan suna tsoron Allah a ɓoye. Kuma ni ta da ba da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka ya kashe kayan farauta min ba'di zalikal bayani, bayan wannan bayani da Allah ya haramta, to ya sani shi ma falahu azabun alimun, yana da azaba mai raɗaɗi, inji Allah. Gaban ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Ya ce mana.
ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Eh? Fajaza ummi.
فجزاء مثل ما قتل من النعم.
Ya kam.
يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة.
Na'am.
أو كفارة إطعام مسكين.
Aw kafaratu ta'amu.
أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره.
Ya ce.
عفا الله عما سلف. ومن عاد فينتقم الله منه. والله عزيز ذو انتقام.
Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun fita tafiya da niyan aikin haji, la taqtulu sayda, kar ku yadda ku kashe kayan farauta, wa antum hurum, matukan kuna dawwami akan niyya na tafiya aikin haji. Wa man qatalahu minkum, wanda duk ya kashe kayan farauta daga cikin ku, muta'ammidan, da gangan bayan ya san Allah ya hana, to fa jaza'un mislu ma qatala minan na'ami, sakamakon kwatankwacin abin da ya kashe minan na'ami na dabbobin nan na jin daɗi. Idan raƙumi ya kashe, raƙumin dawa, in ya zo gari akwai raƙumi a kara a nan a Makka, sai ya siya ya yanka. Idan ɓauna ya kashe, to in ya zo kara a Makka akwai saniya, sai ya siya ya yanka. Idan tinkiya, rago ya kashe, to abin nan, barewa, to akwai rago ko tinkiya, sai ya zo ya kashe. Idan gada ya kashe, to akwai akuya ko bunsuru, sai ya zo ya siya ya kashe. Wannan su ne jaza'un mislu ma qatala minan na'ami, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kuma fa jaza'u misli ma qatala minan na'ami, sakamakon kwatankwacin abin da ya kashe na daga dabbobi. Qira'a biyu ce a wajen, akwai Warshu, akwai Hafsu. Wato Warshu suka ce, ai Hafsu suka ce fa jaza'u mislu ma qatala minan na'ami. Warshu kuma suka ce fa jaza'u misli ma qatala minan na'ami. Wato in ji Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce yahkum bihi dhawa adalin minkum. To raƙumin da ka kashe, ko ɓauna, ko saniya, ko barewa, ko gada, ko wani tsuntsu da ka kashe dai, to yahkum bihi zawa adalin minkum, wato a garken tafiyan ku nan ma'abuta adalci daga cikin ku mutum biyu, wato su ne za su yi hukunci, su ce raƙumin yayi kaman daidai da wannan, wato saniyan ta, ɓaunan ta yi kama daidai da wannan, barewan ta yi kama da wannan ragon ko kuma wannan akuya, gadan ya yi daidai da wannan akuya ko bunsurun nan, su za su tsaya su yanka maka hukunci, ba karin kanka za ka yi ba. Sai ka neme su zo su saya maka ko su nuna maka wanda ta dace, sai ka siya, sai ka zo ka yanka. Ka yi kafaran kashe farauta da gangan bayan Allah ya hana. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, in ji Allah, lalle kafaratu ta'ami masakin, ko kuma ta'amu masakina, au kafaratun ta'amu masakina, ko kuma wata kafara, wani irin kafara ya zama na kenan wannan na ta'amu masakina, na abincin miskinai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ka ciyar da abincin miskinai, shi ma miskinan nan ba a ce ma guda biyu ko kaza ba, a'a, wato yahkum bihi zawa adalin minkum.
Wato ma'abuta adalci, wannan sai aka kawo masakina, wato da jam'i kenan, daga jam'i ya tashi daga biyu zuwa uku, wato duka jam'i ne. Wato masu adalci dai za su hukunta maka lalle kai naka ya kai adadin wannan, ko kuma au kafaratu ta'ami masakina, ko kuma kafaran abincin miskini, sai aka ce miskini. To don haka kaga an kawo shi mufrad guda ɗaya. To idan masu hukuncin nan suka hukunta maka, sai a kai wanda ka kashe, wato zai iya abincin wato miskini guda ɗaya. To idan su hukunta maka da wannan, to ma hukuncin yayi, sai ka je ka ciyar da miskini ɗaya. Au adalu zalika, ko kuma abin da yake da daidai ciyar da abinci miskine ko miskini, siyaman, na azumi. Idan suka ce azumi ɗaya za ka yi ko biyu ko uku a madadin abin da ka kashe, to hukunci ya zauna, haka za ka je ka hukunta shi. Allah ya ce ya ɗora musu wannan kafara ga duk wanda ya kashe kayan farauta da gangan bayan ya ji Allah ya hana, liyazuka, don ya ɗanɗani, wa bala amrihi, musifan al'amarinsa. Amma kafin wannan ayar ta zo, duk wanda suka kashe kayan farauta, afallahu amma salafa, Allah ya yafe abun da wuce. Amma daga saukar da wannan aya, musulmi ya ji ta kuma ya ji kashe kayan farauta, to ga hukuncin da ya haushi. Amma abin da ya wuce kafin wannan aya, Allah ya yafe. To wa man ada, duk wanda ya komo kuma ya kashe kayan farauta, ya ji saukan ayan nan kuma ya ji an hana, fa yantaqimullahu minhu, lalle Allah sai ya yi ramuwa daga gare shi. Malam kuji, Allah sai ya yi ramuwa daga gare shi, sai ya je wa'annan kafarori. Wallahu, Allah fa, azizun, mabuwayi ne, zuntiqam, ma'abucin zuba azabar ramuwa. Domin kai kafara ma sai ya ga dama ya karɓa, yana iya ya je lahira ya kama ka kuma, tunda gangancin ka yayi yawa. Allah ya ce uhilla lakum gaban.
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة.
Na'am, na'am.
وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Allah ya ce uhilla lakum saydul bahari, amma wannan ya shafi masu tafiyan ƙasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, masu kashe kayan farauta na tafiyan ƙasa ba na cikin kogi ba. To uhilla lakum, ya ku ma'aikata aikin haji, an halatta muku saydul bahari, farautan kogi, wato in kuna tafiya a jirgin ruwa kun kama, wa ta'amuhu, da abincinsa, duk kayan farauta da ke cikin kogi, sannan da duk abincin da yake kogi halal ne gare ku ma'aikata aikin haji. Yadda ya halatta gare ku kuna zaman gida, haka nan in ma kuna kan hanyar tafiya aikin haji, wannan kayan farautan kogi da abincinsa halal ne. Duk abin da ke cikin kogi halal ne, ‘yan uwa musulmi. Kifi ne, dorina ne, ragon ruwa ne, wannan ne mai kama da karen nan ne na ruwa, ƙaton nan da yake rayuwa a cikin ruwa, gashi nan dai malam, dodon koɗi ne, in dai a ruwa yake, duka abincin da ke cikin kogi halal ne. Ba wanda zai fito ya haranta maka shi, ko ya ce maka, "A ba za ka ci ba, ai kaza," ƙarya ne. Duka, in ji Allah. Ya ce fa saidul bahari, duk abin da ake farautansa a cikin kogi, kai Allah sai ya dafe ce wa ta'amuhu, da duk abincin da yake cikin kogi har an halatta muku shi, in ji Allah. Mata'an lakum, Allah ya halatta wannan don ya zama amfani gare ku, walis sayyarati, da kuma fatake. Kun ji inda aka samo kalmar mota, a ce as-sayyaratu, sari'atun ko? Wato a ce motar nan mai sauri ce, ashe daga sayyara, fatake masu tafiya, in ji Allah subhanahu wataala. Wa hurrima alaikum saydul barri, amma abin da aka haranta muku shine farautan tudu, irin su ɓauna, irin su gada, irin su barewa, raƙumin dawa, ma dumtum huruma, shi kuma an haramta muku kaɗai ne matukan kuna dawwame akan niyya kuna tafiya aikin haji. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku ma'aikata aikin haji, allazi ilaihi tusharuna, wanda zuwa gare shi ne za a tada ku ya ku alhazai, ku bi wannan doka yanda Allah ya ajiye ta. Wannan sai azumi na shida, as-sawmul ladhi bayyana Allahu lana fil Qur'ani, wato azumin da kuma shi ma Allah ya bayyana mana shi a cikin Qur'ani, sawmul liman halafa wa harrama li nafsihi shay'an, wato mimma ahalla Allahu lahu, wato sai azumin ga wanda ya yi rantsuwa ya haramta wa kansa wani abu wanda kuma Allah ya halatta masa shi. Wa hadha khata'un, to wannan kuma kuskure ne, abu ne halal gare ka, ka zo kai rantsuwa ka ce ba za ka ci wannan abun ba, ko ba za ka hu wannan abun ba, ko ba za ka saka wannan abun ba, ko ba za ka je wannan wurin ba, ko ba za ka yi kaza ba. To irin wannan rantsuwa kuskure ne mai yawa. Wannan abun halal ne gare ka, yaya aka yi ka zo ka rantse ka ce ba za ka haramta kanka ba za ka ci ba? Walidhalika al-khata, Da wannan wato kuskure manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nabaha rasuluhu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya faɗakar da annabinsa sallallahu alaihi wasallama fi surati taharimi, a cikin suratu taharimi aya 1, 2, 3, 4, 5, 6, inda qaulihi ta'ala ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Ya ce mana Ya ce ya ayyuhan nabiyyu, mana nida'un li ikramihi, wato kira ne don a girmama manzon Allah. Sai da Allah ya ce masa mahalicinsa, kuma ya bashi mukamin annabta, ya naɗa shi, ya bashi alqur'ani, kuma ya ce abdahu, bawansa ne, amma ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja, lima, don mi annabi sallallahu alaihi wasallama, tuharrimu, kake haramta, ma ahallallahu laka, abinda Allah ya halatta maka, abun nan halal ne gare ka, ka zo ka haramta wa kanka ya rasulullahi, tabtagi marabata azwajika, don kana neman yardan matanka, ka dadada musu rai. Allah ya ce to wallahu gafurun, Allah ya gafarta maka, rahimun, ya jinƙayinka. Dama Allah ya masa alƙawari, ya ce masa, ya ce liyaghfira laka Allahu, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta maka laifin da kai wanda ya wuce baya in kayi, laifin da za ka yi nan gaba, kuskuren da za ka hau ma, Allah ya ce mun gafarta maka. Manzon Allah gafarcecce ne gaba da baya. Shi yasa bayan ya ce masa lima tuharrimu, sai ya ce to amma wallahu gafurur rahim, Allah ya gafarta maka, rahimun, Allah ya jin kayinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah baya ta da alƙawari. Sai Allah ya ce qad faradallahu lakum.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم.
Ya ce mana
والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Allah ya ce qadi arfu taqiqin kenan, ya rasulullahi, faradallahu lakum, da annabi ya fara ya ce ya ayyuhan nabiyyu shi kaɗai, amma da aka yanka hukunci sai Allah ya ce qad faradallahu lakum, haqiqa faradallahu lakum, Allah ya farlanta muku, ai qad anzalallahu lakum, lalle Allah ya saukar muku tahillata aymanikum, hanyar da za ku bi ku warware aymanikum, rintsuwan nan naku. Kun haramta wa kanku, to ga hanyar da za ku bi abun ya sake dawowa ya zama halal gare ku. Wallahu Allah ai maulakum, shine mai jibanta al'amarin ku, sai yanda ya ce ku yi, ku yi kaza, ku bar kaza. Wa huwal alimu, shine masani da halin da kuke ciki, alhakimu, goni ga tsara dokoki. Ku saurari dokan da zai kafa muku akan wannan rintsuwa da kuke halatta wa kanku, haramta wa kanku abin da Allah yake halatta muku. Yace
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Yace
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Yace mana mala.
قال نبأني العليم الخبير.
Allah ya ce wa idh asarra nabiyyu, ko ga labarin nan lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi asiri, yayi meeting a ɓoye, ila ba'di azwajihi, zuwa ga sashin matansa, ya wari wata mata suka yi wannan meeting na sirri, hadithan na wani zance. Sai Allah ya bar shi anan kawai, hadithan na wani zance. Malam, kun ji wata nikira. Wato shikenan sai Allah ya shiru, bai ce akan me suka yi mitin ba, kuma akan me wannan hukunci ya faru ba. Amma maluma sun iya ƙoƙarin su, suka ce a'a, akan Mariyatul Qibtiyya ne, wata mata ta je ta kama annabi a cikin ɗakin wai ba kwanansa ba. Don Allah ka ya biya sadaki, yayi komai, wai ba kwanansa ba. Ta ce to huto, Allah ya kama ka. Ya je suka yi mitin da ita, don Allah dan annabi karki faɗa wa kowa wannan zance. Ita kuma tana fita wannan matar sai ta je ta samu ɗaya daga cikin matan annabi, sai ta ce mata kunninki nawa? Gulma irin na mata kenan malam. Kunnenki nawa? Ta ɗauki wannan labari kaf ta faɗa wa ‘yar uwarta, in ji malamai. Wasu suka ce a'a, ba a kan matar ba ne, wato zuma ce a ɗakinta. Ita Mariyatul Qibtiyya ‘yar Yahudawa ne, wata kyakkyawar mata, annabi yana santa, amma tana da zuma, kullum ba ta rabuwa da zuma. Shi kuma annabi Allah ya sa masa son zuma, don haka ya je ɗakin nan don ya sha zuma. Wannan matan ta ce to fito.
Malam, inda Allah ya faɗi zancen nan, ai da ba za a yi ƙauli biyu ba. To ƙauli biyun nan ma zan bar ku da shi, ƙaulin ya fi haka malamai suka faɗa, wannan ya kawo ya ce kaza ne, a wannan ya ce, da Allah ya bankaɗa asirin wannan abu, ai da iyakan inda Allah ya bankaɗa za a tsaya. To Allah sai ya ce hadithan, wani zance ne. Magana ta ƙare. Shi yasa malamai suka kafo zon kashi nawa, wannan ya kawo nasa, wannan ya kawo nasa, amma ba su gane menene din akai ba. To wannan zance ne da suka yi asiri da wannan mata a taƙaice, falamma na ba'at bihi, lokacin da ita wannan mata da suka yi asiri da annabi ta je ta faɗa wa ƴar uwarta daga cikin matan annabi, ta ce kunnenki nawa, ta ɗauki labarin da suka yi da annabin nan duk ta ƙofa mata. Ta je ta ba ta labari, sai Allah ya aiko wa annabi Jibrilu, wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya tsinka masa da zancen nan ta hanyar mala'ika Jibrilu. Gashi yanzu yana faɗa masa zancen nan da kuka yi asiri da wannan mata, ta je ta tona maka asirin zancen nan da waccan matar. Malam, annabi ta hannun Allah ya san wannan labari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To da ya ji labari sai ya kira wannan da ta je ta tona asirin nan, arrafa ba'dahu, manzon Allah sai ya karanta mata labarin sashin zancen, wa a'raba an ba'ab, sai ya kauda kai daga wani maganganun da suka faɗa. Haka sai Allah kaɗai ya san maganganun da suka faɗa, amma dai ya ɗauki mafi sauƙi ya gaya mata, sai ya kauda kai daga rabin zancen. Falamma na ba'aha, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata labarin sashin abin da ya gaya mata, kin yi kaza, kin yi kaza, mun yi asiri da ke, ya kika je kika tona wannan asiri a wajen ƴar uwarku, kin ce mata kaza, kin ce mata kaza, kin ce mata kaza, sai bai faɗi sauran ba. Qala, sai ta ce, a a a, kai man an ba aka haza, waye baka wannan labari na je na faɗa wa wance? Qala, sai annabi ya ce mata, haba, nabba'ani al-alimul khabir, wanda ya san ilimin gaba da baya, wanda ya san ilimin ciki da waje, nabba'ani, shi ya bani labari. Al-khabiru, wanda ya san komai mai ba da labari, shi ya faɗa min ga abin da kika faɗa, ga abin da kika faɗa. Malam, matan nan sai ta yi tsuru tsuru, ta je ta yi gulman annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya ce musu matan,
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
Na'am.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين.
Gaba dai Ibrahim.
والملائكة بعد ذلك ظهير.
Yanzu dai ta yi tsuru-tsuru, an kama ta da ita da wanda ta je ta yi wa gulma. Allah sai ya ɗauko lamirin su su biyu, in ta tuba, alifu tasniya, shine fa'ilin kenan. In ta tuba ila Allah, idan kun tuba zuwa ga Allah ku biyun nan, to Allah zai karɓi tubanku kuma ya gafarta muku. Amma faqad sagar qulubu kuma, zukatanku sun karkata, kun yi laifi, kun yi tsegumin annabi, kun je kun yi hiran annabi, ke kuma kin je kin tona asirin da kuka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa in tazahara alaihi, idan ko suka ki su je su tuba zuwa ga Allah, su ba manzon Allah haƙuri, su tuba zuwa ga Allah, su istighfari, suka yi fito na fito da shi, to Allah ya ce manzon Allah ka ƙyale su, fa inna Allah, lalle Allah, huwa maulahu, shine zai taimaki annabi sallallahu alaihi wasallama, shi zai je tsamanci al'amarin sa, wa Jibrilu, Jibrilu ma mataimakin annabi ne, wa salihul mu'minina, sauran mu'minan duniya ma mataimakan annabi ne. Idan suka kuskura suka yi annabi tawaye, suka yi Allah tawaye, kai bayan nan ma wal mala'ikatu, mala'iku ma, ba'da zalika, bayan shaidan Allah, isuwan Allah, bayan isuwan mala'iku Jibrilu, bayan isuwan mu'mine, dukkan sauran mala'iku ma ba'da zalika, bayan haka, zahirun, su masu taimakawa annabi ne. Sai ya ce gaban.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن.
Eh, asa.
عسى ربه
Ina kake kallo ne? Mu je mana.
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا أزواجا خيرا منكن مسلمات.
Aba Ibrahim. Kana bacci ne ko? Na'am.
مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات. تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
A to kana ji, sai da ka zo kashi da uku tukun sannan ka gyara karatu, Ibrahim, kamar kana bacci. Eh, azwajan tanwinun Hukmuhul izhar bi dhikril kha'i ba'dahu wal kha'u min hurufil izhari. Alaysa kadhalik? Asa rabbuhu, wato kusa yake tabbas ubangijinsa, idan har kuka yi tawaye ga Allah, kuka yi tawaye ga manzon Allah, kuka zarce a wannan abun naku ba ku tuba ba, in ɗallaka kunna, idan manzon Allah ya sake ku, amma abu ya ɓaci. A ce manzon Allah ya sake ki, to ina za ki je kuma a duniyan nan? Allah ya gargaɗe su, ya ce to an yubdilahu, Allah zai canza masa, bi takhfifil lami, aw an yubaddila dali, aw an yubaddilahu bi tashdidid dali, ko kuma Allah zai caccanza masa in ka karanta da ƙarfi, azwajan, wasu matan, khairan minkunna, wanda suka fi ku. Ita ko mace a duniyan nan ka ce ga wata mace ta fita. Allah ya ce to in kuka kuskura manzon Allah ya sake ku, zan aura masa, zan nema masa da kaina, in ji Allah, khairan minkunna, wanda suka fi ku asali da kyau da mine ne, irin su zan ba manzon Allah. Kaga dole kishi ya taso. Kuma wanda zan bashi muslimatin, waɗanda suka miƙa wuya ga Allah, ba hukuncin Allah da za su yi tawaye. Mu'minatin, mu'mine ga Allah, duk hukuncin da aka ba su sun yi imani. Qanitatin, masu kankantar da kai zuwa ga Allah, idan Allah ya umurci su mai da kansu ba komai ba, in sun zo wajen manzon Allah za su mai da kansu ba komai ba, su bi Allah. Ta'ibatin, masu yawan tuba, in sun laifi irin wannan da an gaya musu sai su tuba. Abidatin, zan ba shi mata masu yawan ibada. Sa'ihatin, masu yawan wato ɗaukan izina, a ba su labarin an halakar da Adawa, an halakar da mutanen Fir'auna, an halakar da waye, an halakar da waye, saboda sun yi wa manzanninsu tawaye, da sun ji irin wannan suna ɗaukan izina. Ko kuma in Allah ya ba su kuɗi suna zuwa su ga inda aka halakar da Adawa, aka halakar da Samudawa, aka halakar da mutanen Ludu, su je su ɗauko izina su ce don sun yi wa manzanninsu tawaye aka hada, aka kashe su, don haka su sai su ɗauki izina su wa'azantu, ba za su yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam haka ba. Shine kalmar sa'ihati. Akwai malamai da suke fassarawa da azumi, amma dai kalmar sa'ihu wato siyah shine yawon buɗe idanu, ko kuma yawon shaƙatawa irin yadda Hausawa suke kiransa ko Turawa suke kiransa, ko wato yawon shaƙatawa. To wannan shaƙatawa ba wai na ji a'a, ana tafiya ne garin Adawa ko Samudawa da ayoyin Qur'ani suka faɗa an halaka su. Mutum in Allah ya baka da dama sai ka ɗauka ka je ka ga kufayin su, ka ga yadda aka murtsuke wurin, ka ce Allahu akbar. Yanzu wannan Adawa, wannan Annabi Hudu suka yi izgilanci aka kashe su, wannan sun yi wa Annabi Samudu, wannan sun yi wa Ludu, wannan sun yi wa Annabi Musa, aka gama da su. Ko ka je Fir'auna yana nan a Haram, gidan tarihi na Misira, ka je ka ba da kuɗinka, ka je siya yawon shaƙa buɗe idanu a wurin, ka je a zaro maka gawan tana nan, ka kalla, ka kalla, ka ce Allahu akbar. Akan Annabi Musa aka hallaka shi. Ashe wannan shine yawon ɗaukan izina. To wayannan ko ma in ba su je ba, da an gaya musu ayoyin za su ɗauki izina a jikin ayoyin, sai su bi manzon Allah sau da ƙafa. To irin wannan matan za mu bashi. Kuma sayyibatin, za mu bashi bazawarai wa abukara da ‘yan mata. Domin manzon Allah ya auri mata, akwai bazawarai ciki, kamar matan Zaidu. Falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha, bazawara ce. Annabi Muhammadu ya aure ta, matar Zaidu, wato da Zaidu ya sake ta. Kun ga ashe kenan akwai bazawarai. To sai Allah ya ce sayyibatin, in kina tunanin ke bazawara ce, hankali ya cika miki, to Allah ce zan bashi daga cikin bazawarai zaɓin Allah. Wa abukara da ƴan mata, akwai wanda ya aure su, wato ƴan mata masu ji da kansu, kamar irin su Aisha, kamar irin su ƴar Abubakar da ake cewa Annabi ya aure su, suna ƴan mata, suna ji da kansu. Allah ya ce to ni zan zaɓa masa bazawarai, ni zan zaɓa masa ƴan mata masu wannan cikakkiyar ibada in kun sake manzon Allah ya sake ku. Daga nan sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا.
Ya ce
وقودها الناس والحجارة. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah daga nan ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. To tun daga nan duniya kun ji dai hukunce hukunce. Qu anfusakum, ku kare kawunanku, ku kanku tukunna.
Wa ahalikum, da iyalanku. Daga ina za ku kare su? Naran, daga shiga wuta, aila lidukuli nari jahannama, ku kare su daga shiga wutan nar jahannama. Wato ku kare su, ku yi tsayuwan daka, ku karantar da su irin wannan dokoki su san su, ku karantar da su Alqur'ani, ƴaƴanku da matanku da duk wanda suke ƙarƙashi, ku tabbata kun karantar da su sun san wayannan dokoki. Wa quduhan nasu, wannan wuta ta lahira da Allah ya ce ku kare kansu, ku faɗakar da su irin wannan dokoki da muke karantawa na Alƙur'ani, sallah, a dukkan ibadunmu. Wato wa quduhan nasu, wato makamashinta mutane ne, makamashinta kuma za a sa su da ƙarfi ne, kamar da za a ɗauko itace ba zai ce komai ba a jefa shi a wuta don ana so a hura wuta da shi, haka ake wa mutane, ba wanda ya isa. Wal hijaratu, da duwatsu, a sa mata manya-manyan duwatsu su narke su zama wato narkekkiyar dalma. Alaiha, kuma akanta, don karkace kai ba za ka shiga ba, mala'ikatu, an dasa mala'iku a kai, gilazun masu kauri, shidadun masu ƙarfi, ba kaurin banza ba, la ya'suna Allah, ba sa saba wa Allah, ma amarahum, abin da ya umurce su, da ya ce ku kama su wane ku jefa, an gama maganan. Ka tsaya don Allah don Annabi bai taso a wajen cafkan ka zai ya jefa a wuta kawai. Su mala'ikun wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba za su saurari hanzarin ku ba, za su aikata abin da Allah yake umurta, ake umurtar su kawai. Yan uwa musulmi, to wayannan kun ji matsalan da ta taso daga yin kafara na rantsuwa. Daga wannan kes ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin gidajensa, har abin ya shafa a cikin sul ahzabi, Allah ya karasa sauran hukuncin. Da ƙarshe dai suka zaɓi Allah da manzo, Allah ya ba su tukuici bayan sun zaɓi Allah da manzo. Allah ya ce Annabi Muhammadu kar ya sake su har abada sai dai mutuwa, sannan kuma ba zai canza wasu mata ba har ya mutu, sai dai ya kuyangu an buɗe masa in yayo yaƙi aka samu yaƙin musulunci ya iya yin sadaka, amma banda aure, banda canza su. Kuma sannan bai halitta ya sake su ba, har ya mutu bai sake su ba. Wannan sun zaɓi Allah, sun zaɓi manzon Allah, sun tuba sun koma zuwa ga Allah. Wannan kes da wani kes ma da ya faru tsakanin manzon Allah, duka wannan Qur'ani ya hukunta, an tabbata an daidaita. Yan uwa musulmi, wa saumu tali, saumi azumi mai zuwa akan wannan kafara din, menene akan azumin kafara din? To sannan wannan iyakan abin da kitsi ya faru kenan. Azumi mai zuwa na kafaran nan wato shine azumin kisa. Wato kafin na kisan nan ya kamata akwai na wannan abin din na wato na wannan na rantsuwa din mun rubuta shi. To shikenan, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani na wannan rantsuwa, ya ce ya ayyuhallazina amanu, wato ba rubuta shi ba ko? Ce to ya shikenan, ya ce akwai wannan kuma na azumin wannan azumi mai zuwa, wato azumi mai zuwa shine azumin kisan kai amda da khada'an, da gangan, wato wanda ya kashe kaya abinan mutum rai da gangan, wato wannan shi ma ana masa azumi. Kafin nan na wannan rantsuwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a cikin suratul ma'idati, Allah ya hana wato mutum ya yi rantsuwa ga abinda wato abin nan ya yi rantsuwa akan abinda wato halal ne gare shi, sannan kuma ya zo ya yi rantsuwa a kai. Domin har Allah yana cewa wato fa kaffaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, dhalika kaffaratu aymanikum idha halaftum, wahfazu aymanakum, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum taqilun. Haka Allah ya faɗa a cikin ma'idati. Allah ya ce kar ku rantse abin da yake halal gare ku, wato ku zo ku rantse ku ce ba za ku yi ba. Ko gidanka ne kace wallahi ba za ka sake shiga ba, ko ɗakinka ne kace wallahi ba zan sake kwana a cikinsa ba, ko motanka ne kace wallahi ba zan sake hawa ba, ko dabbanka ne kace wallahi ba zan sake yabi nan ba, ko matarka ce kace wallahi ba zan sake saduwa da ita ba. Irin wannan rantsuwoyi to su ne ka haramta wa kanka abin da Allah bai haramta maka ba, ka zo ka haramta wa kanka shi. Ko wani ne kace wallahi ba zan masa aikin alheri ba, ko kuma wallahi ba zan bashi ba, to wannan duka Allah halal ne ka yi wannan abun, kuma ka zo ka rantse ka ce wallahi ba za ka yi ba, to Allah ya tilasta ka sai ka yi wannan kafara, ka rore wannan rantsuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wanda duk ya faɗi irin wannan, fa kafaratuhu, kafaran da zai ya kankare masa wannan, ya halatta masa wannan abun da ya haramta wa kansa, iti'amu asharati masakina, ya ciyar da miskine guda 10, kowane miskini ɗaya azumi ɗaya, au kiswatuhum, wato iti'amu asharati masakina, wato au kiswatuhum, Wato ko kuma ya tufatar da su, ya musu tufa irin wanda ake a garinsu, wato in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma abinci irin min ausadi ma tudimuna ahlihim, irin abincin da kuke ciyar da iyalanku da shi za ku ciyar da wayannan mutane guda 10 da kuke so ku gyara wannan rantsuwa da kuka yi, sai ku ciyar da su, ko kuma yi musu tufa, tufa ma irin wanda kuke sawa a garinku shine za ku musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, ko kuma mutum ya yanta baiwa, wato mumina, shine ya halattar da wannan abun da ya rantse, yanzu ya halatta yi wannan abun, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Faman lam yajidi fasiyamu salasati ayyam, wato wanda bai samu ko baiwan ko ciyar da miskinai 10 ba, ko kuma tufatar da su, to yayi azumin kwana 3, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Salasu ayyam, zalika, yin ɗaya daga cikin wannan hukunce hukunce, kafaratu aymanikum, shine kankare laifin wannan rantsuwar taku, idza halaftum, idan kun rantse, kuka rantse kuka halatta haramtawa kanku wani abin da Allah ya halatta muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya ku musulmi, Allah ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwanku, kar ku saki baki da irin jagaga irin wannan rantsuwa marar daɗi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Wato Allah bai kama ku a wasasshiyar rantsuwa naku na wasa kawai, wanda dama kun saba yin sa, ba wai zuciyanku ne ta kulla ba, Allah baya kama ku a wannan. Walakin yu'akhidhukum, yana kama ku ne bima aqadtumul ayman, da abin da kuka kulla a zuci da gaske kuka rantse akai. Wannan shine Allah zai kama ku, inji Allah. To kaji wannan azumi da ake yi na rantsuwa shi ma. Sannan azumi na bakwai wanda ke zuwa shine azumin kashe mutum da kuskure. Kama qala ta'ala fi Nisa'i aya 92 inda qaulihi ta'ala wa ma kana lil mu'minin.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Yace
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة.
Yace mana dai malam.
ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Yace mana a gaban.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة. فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Yace mana.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Yace mana.
وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin. Allah kan abin da ya sani a tsakanin muminai bai dace ga wani mumini an ya katula muminan a ce ya wayi gari ya kashe wani mumini ba, illa khata'a, sai dai ta hanyar kuskure. A sani da gangan kan mumini ba zai kashe mumini ba, ko da ya ce shi mumini ne, amma sai ya wayi gari ya kashe mumini da gangan, to a ranar ya koma ba mumini ba. Abinda ayan take karantarwa kenan. Wa man qatala mu'minan, wanda duk ya kashe wani mumini khata'an ta hanyar kuskure, fatahriru raqabatin mu'mina, to zai yanta wuyayi mumina, baiwa mumina ko mumini, wato ko bawa mumini ya saya ya yanta ya ce ya mai da shi da, yayi kafaran wannan abin da ya kisa. Wadiyatun, akwai kuma diya musallamatun, a bar miƙawa ila ahlihi, zuwa ga mutanen wanda aka kashe wa ɗan uwa, illa an yasaddaqu, sai dai in sun yafe. Illa an yasaddaqu, sai dai in sun yafe, sun samu su ce a'a sun yafe diyan nan, tunda ba da gangan ba ne da kaza da kaza, su sun yafe sun barwa Allah, Allah yana maraba da wannan. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, idan wanda aka kashe, wanda mumini ya kashe shin nan ya kasance daga aduwwin lakum, wani maƙiyinku ne kafiri, wa huwa muminun, shi mai kisan ko mumini ne, ya je ya kashe musu kafiri, ba kuma yaƙi ake ba, haka siddan ya je ya kashe shi, in ji Allah, ta hanyar kuskure. To fatahriru raqabatin mu'mina, fatahriru raqabatin mu'mina, zai yanta baiwa wato mumina. A aduwwin lakum wanda wadiyatu musa ila ahlihi, akwai diya na fasara a bar miƙawa zuwa ga mutanen wanda aka kashe, illa an yasaddaku, na ce sai dai in sun yafe.
Fa in kana min qaumin aduwwin lakum.
Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina kawai. Fa tahriru raqabatin mu'mina, idan wanda aka kashe yana daga cikin mutane aduwwin lakum, abokan gaban ku ne, kuna yaƙi, amma ka kashe shi ba ta hanyar yaƙin ba, fa tahriru raqabatin mu'minatin, to akwai ‘yanta baiwa mumina wacce za a ‘yanta ta, inji Allah, wannan babu diya zuwa gare su. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, amma in wanda aka kashe nan ya kasance tsakaninku da su akwai alƙawari na rashin yaƙi, ba abokan gaban ku ba ne, sai muminin ya je ya kashe musu dan uwa, to nan fadiyatun musallamatun, akwai diya a bar miƙawa da za a kai wa mutanensa, ila ali, zuwa ga mutanensa, wa tahriru raqabatin mu'mina, sannan kuma zai yanta baiwa mumina, wato ko bawa mumini. Faman lam yajidi, wanda bai samu abun da zai yanta baiwa ba, inji Allah subhanahu wataala, fa shahraini, to akwai fasiyamu shahraini, azumin wata 2, mutatabi'aini, a jerance, na kisa na kuskure, wato azumi biyu ya fara daga farkon wata, da ya kare shi ga wani watan har ya gama. Wannan taubatan minallahi shine tuban nan na kisan kai na kuskure, shine tuba na kisan kai. Duk wanda ya kisan kai haka, to shine tubansa in yana mumini ya kashe wannan, to shine tubansa, inji Allah. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ya kasance masanin komi ne, hakiman kuma gwani ga tsara hukuncinsa. ‘Yan uwa musulmi, ashe kenan wannan ma shine azumi na bakwai a cikin Alƙur'ani wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗora mana. Ramadana ibada ce kawai mai zaman kanta, ba kisa, ba wani laifi da kai, a kana neman aljannan Allah ka, Allah ya ɗora mana shi. Sauran azuma guda shida duka suna da matsala, sai matsalan ta taso su kun sannan za a yi shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine tuba. Wantabihu ayyuhal ikhwatu wal akhawatu, to ku farka ku ga ya ku ƴan uwa musulmi maza da mata, bi hadhihi al-aya al-karima, da wannan aya mai daraja ɗaukakakkiya, inda ma amarna Allah tabaraka wa ta'ala, lokacin da Allah yake umurtar mu a cikin ta, anna tuba bi hadhihi tariqa, mu tuba daga kisan kuskure ta wannan hanya, wato na kafara ko dai na yanta baiwa ko kuma na azumi, sannan akwai diya da za a bayar da kafiran amana, sannan kuma akwai yanta wuyayi ko mumini namiji mumini, wato bawa ga abokan gaba in ka kashe musu ba ta hanyar yaƙi ba. ‘Yan uwa musulmi, ku duba yadda Allah yake tsare rai. Har ran kafiri idan ka kashe shi sai ka yi hukunci, ‘yan uwa musulmi. To ina masu kashe musulmi kuma? Ina masu kashe musulmi haka kawai, babu gaira babu? Kafiri ma wanda ba yaƙi ake ba ka je ka kashe shi, to sai ka yanta baiwa ko kuma ka yi azumin wata 2 idan ma tsakaninku akwai yaƙi. In ma tsakaninku akwai zaman amana, kun yi sulhu da su, to sai ka biya su diya kuma ka zo ka yi wa Allah kafara. Malam, ku dubi ran kawai Allah yake tsarewa, bai so a kashe ta. ‘Yan uwa musulmi, ashe kisan kai ba ƙaramin mummunan bala'i ba ne. Wannan sauran bayaninsa yana nan zuwa a cikin wato insha Allah fasalin kisan ganganci da kisan wato kuskure in Allah ya yarda, yana nan zuwa a cikin fasalin janaya, wato fasalin abin da ya shafi jini, in Allah ya so ya yarda, yana nan gaban mu. To ‘yan uwa musulmi, ku duba yadda Allah ya ce mana mu tuba ta wannan hanyar, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda ya umurce mu subhanahu wa ta'ala an natuba biha tariqa, wato mu tuba da bi tahriri raqabatin mu'minatin, fa in lam najidi raqabatan mu'minatan fa nasumu siyama shahrayn mutatabi'aini. Wa qala Allahu tawbatan min Allah, wannan shine tuba ga Allah. Wa fi hadhal khata'i, a cikin wannan kuskure, wa fa malaka, wato bil adi, wato menene bil amdi, to menene ya kai ka ka kashe mutum da gangan? Wa fi babi aula, a cikin babi nan ya kamata, fa huwa aula bit taubati, wato wanda ya kashe wato mutum da gangan, ‘yan uwa musulmi, idan maganan tuba ne, ai ya fi cancantan ya tuba. ‘Yan uwa musulmi, maza ya tuba ya bari, ya daina wannan mummunan aiki. Walidha qala Allahu lana fi suratul furqani, so haka saboda haka Allah ya kira mu a cikin Furqani ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Ya ku ƴan uwa musulmi, ku tuba, masu kisan kai su daina, na kuskure dama wannan aukawa yake, ba da nufi aka yi shi ba. Allah yana kiran a tuba, masu kashe mutane su harbe su, su yi kaza da gangan ɗin nan, su tuna lahiransu. Idan sun mutu fa, su da shan iska ya ƙare.
Idan sun mutu fa, su da jin daɗi ya ƙare, sun shiga musifa ta har abada, ko masifa a cikin wutan jahannama, in ji Allah. Kamar yadda zai zo a cikin babin janaya insha Allah, fasalin janaya insha Allah subhanahu wataala. Don haka Allah yake kira mu, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba gaba ɗayan ku ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, domin ku samu babban rabo shine gidan aljanna. Idan kwa musulmi, wannan azuma su ne suke cikin Qur'ani wanda Allah Ubangiji ya umurce mu mu yi su. Azumin Ramadana ibada ce mai zaman kanta na neman aljanna. Wayannan kuma fa laifuka ake hawa, sannan Allah ya ce a yi su guda shidan nan domin abun nan. To kai masu sauran azumi za ku yi haƙuri, gashi mun gama azuman da suke cikin Qur'ani, ba mu ji azumin Litinin ba, ba mu ji azumin Alhamis ba, ba mu ji azumin Ashura ba, ba mu ji azumin Arfa ba, ba mu ji azumin sittu Shawwal ba. Ko da yake azumin sittu Shawwal, Dr. Abai Gumi ya riga ya gama mana bayaninsa wannan, ya ce wannan da suke yin sa aikin banza ne, wahalan banza suke yi. Ya ce ƙarya ne, Yahudawa ne suka kawo shi. Wannan bayaninsa ya gabata ma, ya hutar da mu bayani, Dr. Amir Mahmud Gumi. Don haka wanda ba su ji sauran azuman su ba sai su yi haƙuri, baya cikin Alƙur'ani. Kuma ranar kiyama in ta tsaya a tsakani da Allah, idan kai azumin Ramadana, dan kiyama wajen Allah zaka je, ya alƙawari zai biya ka. Idan kai azumin kafaran kisa na kuskure, idan kai azumin rantsuwa, idan kai azumin zihari, idan kai azumin aikin haji guda ukun nan waɗanda suke kamawa, ranar kiyama dai wajen Allah zaka tafi. Idan kai azumin Litinin, wajen wa zaka je? Idan kai azumin Alamis, wajen wa zaka je? Idan kai azumin Ashura da Tasu'a, wajen wa zaka je? Idan kai azumin Arfa, wajen wa zaka je? Idan kai azumin wato sittu Shawwal, wajen wa zaka je ya biya? Domin Qur'ani za a ajiye, abin da ke cikin Qur'ani da shi za a yi hisabi, ɗan uwa musulmi. A'a, ashe menene ma'anar tadawwi? Duk inda tadawwi, shi ma bayaninsa yana nan tafe a cikin abin ɗin zakka, fasalin zakka in Allah ya yarda. Tadawwi yana nan tafe, za mu ji menene ma'anar tadawwi. Don da ka taɓa mutum yana azumin Alhamis sai ce, a yau ina tadawwi. Ha, tadawwi cire kuɗi za ka yi ka biya, ko ka dafa abinci ka ciyar da miskinai. Qur'ani zai zo mana bayanin sa shi ma insha Allah. Don haka ƴan uwa musulmi, ka yi abin da Allah ya saka. Idan kai noma a gonan wani, Allah fa ba zai biya ka ba, amma in kai noma a gonar Allah, ita ce Alƙur'ani, tabbas Allah zai biya ka. Muna da tabbacin wannan a cikin Alƙur'ani. Idan uwa musulmi, a inda muka fassara da kuskure ko muka faɗa da kuskure, muna roƙon Allah a cikin rahamarsa tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a cikin wannan bayanai muka samu dace daga Allah, muna roƙon Allah da ni da ku masu saurare, ɗan uwa musulmi mu'mine na duniya, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Don haka ‘yan uwa musulmi, in an ji mun kuskure, a rubuto mana ko a aiko mana ko gyara ko tambaya. In Allah ya so ya yarda, muna da shi za mu bayar, in na gyara ne za mu gyara da yardan Allah. Don haka wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.